Wallahi yau ɗin nan sai kin bar gidan nan, fito. Wallahi sai kin bar gidan nan. Gatsin makaran ki, wallahi sai kin bar gidan ki. Zo har cikin gida. Gatsin makaran ki nan, aje can a ƙara ki koma nan kwarɓaɓɓen gidan naku, aje a ci gaba da cin tuwo. Ni zaki wa iskanci?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi ta ƙare a kanki.
Na shiga uku, dan Allah ki haƙuri.
Iye, au baki tafi ba kenan. Kina nan kina naci.
Da Allah da Annabi ki haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne, shi ya kawo min maganar soyayya tun farko.
Haƙuri ubanki ne shi da lokacin da ya ce yana son ki ba za ki iya ce mishi ba kya son shi ba? Bakar munafuka?
Na faɗa mishi, na gaya mishi soyayya ni da shi ba abu ba ne mai yiwuwa. Duba da yanayin da ganin shi da kanshi Allah ya raba tsakaninmu. Ya bambanta mu amma bai ji ba.
To wallahi tallahi yau sai kin tattara kayanki sai kin bar gidan nan. Ɗauki kayanki maza waje road. Tun da dai gidan ba da kuɗin gyatuminki aka haɗa aka siya ba, wallahi sai kin bar gidan nan. A kama hanya.
Shikenan, burinki ya cika. Dadi ya yi raba ni da wannan budurwa ta Hauwa. Shikenan, hankalinki ya kwanta.
To ya Umar, in banda abanka kamar kai da ka fito daga gidan nan, gida na alfarma. Ka je ka dinga soya da 'yar aiki? Kana ɗan Alhaji Abba? Wannan abun kunya ne wallahi.
Ok, wannan shine dalilin ki da yasa kika je kika zuga shi kenan saboda ya gaba ni da ita. To ki sani, duk abin da Allah ya yi ya faru sai ya faru. Ke baki isa ki hana kaddarar Ubangiji ba. Kuma insha Allah sai na aure ta, sai ki mutu.
A banza dai, ni ai na riga na aikin gama ya riga ya